Dace ga duk wani bawa kyautata zato ga Ubangiji a duk halin da kake ciki, dan ya ce ina inda bawa na ya tsammani na. Duk yanda kike ciki, kyautata ma Allah zato. Shi Allah ta'ala, ranakunki na duniya kwana biyu ne, kakke da ki fita a cikin biyun nan. Duk kwanakin da kuke gani a duniya, ko dai kina ranan godiya ko ranan haƙuri. Duk nan mu da muke zaune, ni haddani da nake muku magana, ɗayan biyun nan muke ciki. Ko dai an jarabe mu wani abu mai ɗaci da ranmu baya so, muna nan kowa bizna nashi. Mai maganan ya ije nashi, ke ma mai saurare naki na nan ta ciki na ciki. Akwai wani wuri na nan gwalando ne a ranki, ana taɓa shi zaki ce kash, kila ma sai kin yi kwalla. Yana nan. To waɗannan su ne ayyamus sabr. In sun zo a yi haƙuri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kar ki tafi gidan boka, ba solution a can. Tafi fadar Allah, nan ne abin yake. La malja wa la manja minhu illa ilai. Sannan akwai ranakun godiya. In Allah ya miki ni'ima, kar ki shanta, ke bi ma Allah abin da yake so. Waɗannan ranakun biyu, duk mutumin da kuka gani a duniya su ne kwanakinsa. Saboda haka har annabawa suna samun kansu a wannan ranakun, ballanta namu fararen hula. Allah ka sa mu yi gamdakatar. Sannan son Allah ta'ala ga bawa, Allah yana son duk bawa mai komawa gare shi. Hadisin ya kwadaitar da mu san mu koma ga Allah, kuma in ka koma gare shi zai soka.